Barka da safiya masu kallon mu, barkanmu da uwar haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Ga wanda yake son dafa dukan dafa'i a cikin abin da ake dafa dafa da shi daga cikin madafan iko, to dafan dole ne mai neman dafa dafa ya dafa ginshikin kyakkyawan madafar iko don gudun dafa keya na rashin madafa a madafan iko. Ya madafar take? Ina ake dafawa madafar ta zama abin dafawa? To madafar madafan iko ba ta tabbata a matsayin kyakkyawar madafa har sai wanda suke kan madafan iko suna dafa gaskiya. Shi yasa tsarin ya zama babu laifi a nuna wa mai madafan iko dole ne talaka a jikin ikon yake da madafa, kar mai madafan iko ya dafe masa abin da zai gagara dafawa. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake sabon zubin dafawa wa mai kallo sanin ilimin da ke cikin madafan iko da yadda mai madafan ikon zai tsaya a kan madafar iko ya dafa wa ƙasa da talakan ƙasa a cikin madafan ikon. Wurjan wurjanjan ake faɗan gaskiya a cikin shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. Ai fidar fashin baki, ai li'irabi, babu tsoron wuzur wuzur na zara idan wani mai makafan nufi a madafan iko. Malam, kalli shirin Madafan Iko a farin wata sha kallo ko a tashoshinmu na Radio Vision da ke jihohin Kaduna, Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, birnin Kebbi, Kana da Gombe da birnin tarayya Abuja. Gyan gyaran gyan, kaji yadda ake tsage gaskiya.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke gabatar muku da shi. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya yana ɗauke da abubuwa daban-daban inda muke kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, har ila yau mu tattauna ko kuma kawo muku baƙi na musamman inda za su tattauna akan al'amuran zamantakewa, rayuwa, waƙoƙi wato fina-finai da ma sauran makamancin haka. Sai kuma daga bisani mu kawo muku waƙoƙi masu faranta muku rai da kuma sa muku farin ciki a cikin rayukanku. Barka da safiya.
Barka da safiya, Aisha.
An tashi lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Ya sauran jama'a?
Ya gida, ya fafutuka?
Ya na ga kake dariya?
Eh to ai abin ai abin da yasa nake dariya, ke nake ma dariya.
Mutane sun dake kai kuma kake dariya. Me yasa?
Sabida wannan hidima da ake ciki na tsadar man fetur.
Wato da ni kake yi.
Na san ba mamaki kin bi layin gidan mai ko kuma kin shiga irin yanayi da ake shiga yanzu na.
A ni na ajiye mota, takowa na yi na gaya maka da ƙafa. Abin sauƙi ina da ƙafa, Allah ya ban ƙafa.
Ai bai yiwuwa. Bai yiwuwa Aisha. Ai kuna cikin wa'anda aka ce duk tsadan mai.
A'a.
Ko mai ya kai naira dubu goma goma.
Takowa na yi na gaya maka, shi yasa na fito da ƙarfe 4 na asuba ina wanka na gangaro na da ofis.
Ai baki kama da kin taka ba, Aisha.
Ai to ba sai ka nuna ba, in baka yi kwalliya ba ka tako in ka zo fuskar ka fresh sai ka yi makeup shikenan.
Sai ka zo. To kin ba mu mutane satan ansa kenan.
Ai ba abu ba ne, shine na yi exercise. Saboda da zaran kana exercise zaka ga gaɓoɓin jikinka ya ƙara ƙarfi, kuma kar ka manta da safe ake son jama'a su yi exercise.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu exercise yau na ga cewa zan taka daga gida zuwa ofishi shine exercise ɗina.
Ya kamata ki taka.
In na dawo na ɗan huta sai na yi kwalliya na shiga cikin program.
Kuma in kin tashi komawa fa?
In na koma shi ma haka exercise ne ai. Zan ƙara exercise, abincin da na ci ya sauka na ƙara yi zuwa gida. Abin muna neman lafiya ai.
Gaskiya ne. A yanzu kan ai an ba mu mutane ma ƙofar atisaye, Aisha, yanzu saboda yanayin da rayuwa ta yi tsada.
Ba ma haka ba ma rayuwar nan ma yanzu na gaya maka jikinka ma dan yayi lafiya kai. Mun manta da exercise yanzu ai mun fito da shi mun dawo da shi.
Gaskiya. Dole ai ya na dole ai Aisha, na dole yanzu mutane kar ki manta fa yanzu inda da mutane ba su iya takawa suna hawan mota nan da nan za ga mutum ya ce alone alone. Aisha.
Kan na cika masu kallo da surutu.
Kin ma cika bara dai ki rage yawa.
Kar mu manta me muke ɗauke da shi. Yana da kyau masu kallo su san irin ayarin abubuwan da muka ɗauko musu.
Haka ne, Aisha.
A farko za mu fara kawo muku tattauna da fashin baƙi.
Wanda Abdulhakim ke tattaunawa tare da bakinsa akan wani maudu'i na musamman da ya ɗauko.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku lafiyarmu.
Wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar shahararru 10.
Wanda Muhammad Sani Adam ke kawo mana shahararrun fina-finai na ɗaya, na biyu har izuwa na 10.
Za mu fara kawo muku abubuwa inda muna da babban bako wanda zai shigo mana cikin shirin namu, wato na Barka da Safiya da za mu tattauna tare da shi. Ba kowa bane, babban celebrity ne. Na san mutane da yawa sun manta da fuskar shi kuma suna so su ga wannan wane ne. Ta yanzu za mu kira babban baƙonmu don kasancewa da mu a cikin shirin. Barkanmu da zuwa babban baƙonmu. A'a, ka ce sele ne a
Wa alaikum salam.
Sele ne a cikin gidan kenan.
Barka da ai wankan mata nuna kanta.
Eh, na sele ne. Gaskiya muna da sele a cikin gidan nan namu.
Je mu ɗan rage Bari mu rage tintek.
A rage zafi kenan. A'a, gaskiya kan. Mutane da yawa sun manta wannan fuskan, na san jama'a da yawa su san wane ne kai, kuma duk da wasu sun gane ma wane ne da shi. Na san da yawan mu sun manta da kai. Ina aka shiga ne kwana biyu?
To alhamdulillahi muna nan, Allah kuma yana tare da mu. Shi ne kawai abin da za mu ce.
Amma Aisha, wasu mutanen suna ganin kaman a'a, wai bawan Allah nan kaman wanda suka gane fuska kenan.
Ai kaman ka ɓace ne.
Eh, ɓat, Kaman bai ma ƙasar.
Ɓatin layi.
To ba haka bane, Yanayin abubuwa ne na rayuwa, kuma sana'ar mun daɗe a cikinta.
Ina aka shiga ne?
An yi gwagwarmaya da mu kuma an kai wani mizanin da muna ta ƙoƙari mu ga an ci gaba da mu'amalar da mu. Muka ɗan fuskanci yanayin tafiyar da take kamar ko ta ɗan canja zani ne, sai muka ce to mu ma bari mu canja zani kawai mu wani
Kuma sai kuka yi baya kenan.
Mu koma ga batun yanzu don mutane da yawa 'yan zamani, wato 'yan Gen Z na yanzu, Gen Z na yanzu ba lallai bane su gane wane ne kai. To za mu so mu san cikakken sunanka da kuma tarihinka a taƙaice.
To masha Allah. Da farko dai sunana Ibrahim Bello, wanda aka fi sani da Alhaji Ibrahim Bello, amma dai an fi sani na da sunan na wanda ake laƙani da suna Taɓara. Dan wannan Taɓaran shine all white, kowa ya san shi duk duniya. Shine sunan da na san cewa kawai duk inda ka ce Taɓara an san ni ne kawai.
To menene ma'anan Taɓara ɗin?
So Taɓara dai wani suna ne wanda ya ɗauko asali. Wani ma kusan in na gaya muku abin ma sai ya baku dariya, kuma abin kuma sai ya burge ku.
Za mu so mu sani.
So Taɓara ya samo asali ne daga karatu irin na tsangaya, ko in ce karatun allo, irin wanda muke yi a cikin unguwa tun muna yara. To haka in zan je makaranta, so irin ana ƙoƙari a ga an ɗan yi min abin da zai ɗan faranta min raina har in je in yi wasa, abin da yake ba mutane mamaki. How comes za a ce wai kamar ni ina karatun allo a haɗa man irin bindigu na wasan yara, kamar irin in mun ɗan je break? To kun san ba break. So amma dai kafin mu shiga makaranta ina ɗan yin wasanni na dai haka kawai sai aka sa min suna Taɓara, which is sunan wani abokina, sunan shi Salisu Tazan, shi ya sa min sunan nan. Sannan kuma shi kanshi babban malamin nan namu da ya karantar da mu, watakan ana mai laƙani da Malam Umaru Basakwace, shi ma zaunannen mutumin Kano ne, a nan Nasarawa yake da zaune. So shi ma ba abin da zan ce dai in ce Allah ya masa albarka, na gode, Allah ya sanya alheri. Wannan suna ne kamar irin na yarinta.
Ok. To yanzu dai muna ganin cewa duk da dai baka gaya mana kai ɗan garin Kano bane, amma faɗa mana yadda aka samu sunan, wato kai cikakken ɗan Kano kenan.
A'a, ba zan ce muku ni cikakken ɗan Kano ba ne.
To.
Kuma zan iya ce muku ni ɗan Kano ne.
To kai ɗan wane jiha ne?
Eh, so ni asali na an haife ni a garin Katsina, amma ba tare da na san ko ina ba. Ni haifaffen Funtuwa ne, Funtuwa Local Government. Sannan mahaifina kusan in ce duk wanda ya tashi a Katsina ya san mahaifina, duk wanda ka ce Alhaji Ibrahim ko kuma ka ce Sharubutu. To mu ne wanda muke da inkiya da Sharubutu a Katsina. Duk wanda ka ji su, so muna da family a sassa da dama. So ni ina sunana Ibrahim Sharubutu, ba ma Ibrahim Taɓara nake ba, sunana Ibrahim Sharubutu daga yau.
To yanzu da ka ce Sharubutu, ku 'yan gidan malamai kenan masu rubutu na allo?
Eh, gidan malamai ne, gidanmu gidan malamai ne tabbas. Kuma gidanmu gidan kasuwanci ne, kuma gidanmu gidan sarauta ne. So duk wanda ya kwana ya tashi ya san wannan gidan namu. Duk wanda ka shiga garin Katsina ka ce a kai ka gidan Alhaji Sharubutu, so za a kawo ka gidanmu ne.
To.
To mun ji dai kai ɗan gata ne, duk da dai kakarka ko kuma ana baka bindigogi ka je gidan makaranta. A ɗan gata ne a yadda ma ka samu sunanka kenan, ɗan gata, shi yasa aka sa maka Taɓaran kenan.
Eh to, gaskiya ne.
Za mu so mu san me ke faruwa ne sai muka ji an ɗauke ka ɗaf a cikin waƙoƙi ko kuma cikin Kannywood. A da da muka sani kana ɗaya daga cikin fitattun 'yan Kannywood. Me ke faruwa ko me ya faru?
To alhamdulillahi, gaskiya kin taɓo man inda yake man ƙaiƙayi kuma yake man ciwo. Kasantuwar kin ce kina so ki san me yasa aka daina gani na. Eh, ba wani abu ba ne ba yasa. A masana'antar Kannywood, kamar yadda kuka sani, masana'anta ce wadda ta gwagwarmaya, wadda ana samun problem iri-iri. So ni abin da na ɗauka cewa abu ne wanda ya kamata a ce idan mutum ya kai wani tsauni zai iya taimakan na kusa da shi. So sai na ta fuskantar problem da dama, sai na ma gane cewa a wancan lokacin da ake mu'amala da ni ana yi ne don ɗan abin da nake yi. So yanzu kuma da abubuwa suka ƙara samuwa na ci gaba wanda muke ganin sa a iyayen gidanmu, muka ɗauke su iyayenmu a masana'antar, tun da ban isa in ce ni wani ba ne. Yawwa, yaro nike kuma a yaro na shigo.
To ba wai na katse ka ba, mu koma ga batu ta ya ka tsinci kanka a cikin Kannywood daga farko, don masu kallon mu za su so su san ya aka yi ma har ka fara ka zama wani kuma aka samu wannan matsalar.
Eh to, alhamdulillahi, ni producer ne.
To wato mai gudanar da harka na fim.
Eh, mai gudanar da harkar fim. Ɗaya kenan, saboda na yi fim ɗaya ɗaya ɗaya, na yi producing ɗin fim ɗaya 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 har guda uku.
Kamar su wanne?
Na yi fim mai suna na Taɓara kenan.
To.
Asali ma
Wato Taɓaran kenan.
Eh, Taɓara ba.
Haka yake.
Asali ma wannan fim ɗin, abin da zai baki mamaki. Falalu A. Ɗorayi ina ga kamar shi ne fim ɗin da ya fara daraktan a rayuwarsa.
To.
Wato daraktan nan dai wanda ya shahara.
Wanda ya shahara, wanda kuke ganin shi ya
Wanda ya yi suna.
Falalu A.
sani na sani.
Ɗorayi.
Haka.
Mutumi na ne, kuma ba zan ce ba a ganin mutuncin suna ba da sauransu, amma wasu za su yi mamaki.
To da shi kenan kai ka fara buɗa shi ya zama wani kenan a cikin wannan fim ɗin naka na Taɓara.
Akwai wani kamfani na, ya kamata a ce in faɗi kamfanin da na fara shiga na ɗan fara aiki da su.
Aiki,
Shine Crown Studio. So Crown Studio ina tare da Adam A. Zango. Adam A. Zango mai gida ne kuma aboki ne a wannan lokacin.
Shi ya fara saka a harkar fim kenan.
Shi ne mutumin da gaskiya na fara kusanci da shi da na shigo industry kenan.
Na'am.
To.
So mutum na biyu dama shine Sarki Ali Nuhu.
To wato sarki kenan.
Sarki Ali Nuhu an yi lokacin da duk wasu abubuwansa da zai gabatar dole sai ina nan. Kamar irin harkar entertainment da ɓangaren harkar raye-raye, saboda ni a mai choreographer, kuma sannan ni ɗan rawa ne. Ina koyar da rawa a lokacin na fina-finai irin da suka ɗan shuɗe na baya. So ba'a da haka kuma sannan ni ɗan wasan daɓe ne. Ina barin stage drama.
Stage drama kenan.
It's like kamar irin ana ɗauka ta daga garin nan a kai ni wani gari don in yi stage drama.
To shine daɓe ɗin kenan ake yi.
Shine daɓe.
Okay to.
Kuma na fi suna ta nan.
Eh, wato kai ɗan diramar Hausan kan stage kenan.
Stage.
Eh, to ko dai kai ɗan wannan ne da aka fi sani, masu yin wannan gala.
Gala kenan kuma.
Eh to, gala ni zan ce ɗan gala ne ni. Ɗaya kenan. Tunda galan ma ita kanta muna ɗaya daga cikin wanda muka gyara mata zama shigowar mu.
To.
Kuma ana yin ta ne da wani yanayi.
Wato rashin ilimi.
Eh, kuma sannan muna ciki sai muka ga yanayin da muka ɗan buɗe ta, kuma sai aka ƙara mai da ita wani iri.
To.
To da aka mai da ita wani iri shine sai muka yi ƙoƙarin mu mu ja baya. Don wani irin ni bai yi min ba. Shi yasa na ja baya na ƙara kulle kaina. Amma wasan gala wasa ne na entertainment wanda ya kamata a ce masu yi na yanzu su tsaya su tsare martabarsa. Ba wai a je a maida abin is like kamar neman kuɗi ba anyhow.
Taɓara, kana ba mu labarin shigowanka Kannywood da kuma irin ƙalubale.
Eh to, ƙalubale.
Shigowanka dai, musamman shigowan yadda ka tsinci kanka a ciki.
Shigowa na yadda na tsinci kaina, gaskiya na fuskanci ƙalubale iri-iri.
Kamar wanne?
Kamar irin ɓangaren harkokin da ake na fim ɗin ma in za a tafi. Cikin wasu kaɗan daga cikin abokaina suna iya ɓata min rai don ka a tafi da ni, saboda in an je wajen ana ganin kamar ni ne overall ɗin aikin.
Wato an maka kan tawaye kenan.
Eh, ba kan tawaye yake ba. Wannan a zahirance ne. Kin gane zahiri?
Kamar ƙiyayya kenan.
Yau ƙiyayya ce wannan.
Na.
To amma kai ka tsinci kanka a mutanen da aka musu kantawaye?
Kai, zai wahala, tunda dai har ne fim ya fita na ɗaya ne, na biyu ne, na uku.
Kafin fim ɗin ba a maka kantawaye ba?
Farkon shigowanka kenan?
Eh to, farkon shigowa na ba wani kantawaye, saboda na zo a waye na ne, tun daga lokacin ma na dawo daga Saudi Arabia, kusan almost getting to 10 years ina Saudiya ina ɗan
To kai wato idonka ya buɗe, ba wanda zai zo ya maka wayo ya karɓi kuɗinka don yin wani fim ko directing ko kuma wani haka makamancin haka.
Babu shi gaskiya. Babu shi. In ma mutum ya ce ya min wayau, na bar shi ne, kuma zan iya gaya mai dalilin da ya sa na bar shi in yana
To mu koma ga yadda ka fara rayuwarka a Kannywood da yadda ka tsinci kanka.
Eh to, alhamdulillahi, na fara rayuwata a Kannywood, ina nan abin da dai na fi so shine acting.
Acting.
Yawwa, in zama jarumi da sauransu. So ina nan a hankali a hankali sai na ga abin ashe wani abu ne kaman competition ne shi ma ake yi kamun ka kai wannan matsayin, kaman gasa.
Kaman gasa.
Abin ina ta ƙoƙari, ina ƙoƙari, so har na zo na tsinci kaina na gane cewa kai, kamun fa in je wajen can fa hajiya akwai wahala. So yanzu me ya kamata in Eh to, ai kaman wannan wanda yake mana kyamaraman ɗin nan.
Wato ladan yana da tsayi.
Shi ma in zaki tambaye shi me ya shigo da shi, wallahi zai ce miki ba kyamara ba ce. Kin ga dai ban shiga zuciyarsa ba. Kin gane ai?
Haka
Sai na ga to in koyi sana'ar cikin mu'amala yadda za a saka ni dole ƙarfi da yaji.
Wato na ilimi kenan.
Na ilimi kenan. Sai na fara tunanin cewa bari in zama choreographer, tunda ni na shahara fa in dai ɓangaren rawa ne. Duk Kano State sai da na karɓi kofi na ɗaya, ni ne number one duk Kano State.
Wato kai ɗan nanaye, duk inda rawa yake an bar maka stage ɗin.
Ni wannan ma already ma ki aje shi, ba abin da zan ce wa Kanawa sai dai in ce musu na gode.
To amma yanzu mu koma ga batu, na ji ka yi magana a batu na ba a maka tantawaye ba, kuma ka fara fina-finanka da Adam A. Zango, inda ya jawo ka da kuma ya zama maka rana da shi da Ali Nuhu. Yanzu me ke tafiya ne tsakanin kai da Adam A. Zango?
Eh to, alhamdulillahi, tsakanina da Adam A. Zango na farko
Akwai magana.
Ya kai shiru.
Ba komai.
A'a, ai za mu so mu san menene ke faruwa tsakaninka da kai da Adam A. Zango.
Tunda jita-jita.
Tunda mutumi ne na jita-jita, mun ji abubuwa da ya afku da kuma yanayin rayuwa da ya afku tsakanin kai da shi, amma muna so aka ce daga bakinka zai fi daɗi.
Waƙa. Komai ya fi daɗi.
So za ka mana bayani akan me ya faru tsakanin kai da Adam A. Zango.
To alhamdulillahi, Adam A. Zango ya fito ma ya gaya wa duniya cewa ya kwafsa.
A bar maganar kwafsawan shi, tsakanin kai da Adam A. Zango me ke faruwa?
To tsakanina da Adam A. Zango, alhamdulillahi, mun rabu da shi lafiya, kuma na bar shi ne a matsayin cewar ni ma zan je in nemi nawa.
Ba gaskiya ba ne.
Ba kuma na bar shi ba ne wai dan Allah.
Ka fito ka faɗa mana.
Shi ne zan gaya miki, tun na ce ban bar shi dan Allah ba.
Ai ba ma Adam A.
Na ce ba
Zango kawai ba, Aisha.
Har Ali Nuhu.
A cikin Kannywood ɗin akwai irin mutanen da ya yi ƙoƙarin ɗagawa.
Mu bari a tafi Salisu ɗaya bayan ɗaya. Because Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi shaƙuwa da shi, kuma ina ganin a fara ga gami.
Mutumin da suka fara tare.
Mu koma ga Adam A. Zangon da nake magana.
Okay, to.
Farkon waƙoƙinka mun gani yadda ka ɗaukaka Adam A. Zango da furcinka da kuma basirar da Allah ya baka. Ya aka yi har ka ɗaga shi, yanzu me ya faru kuka rabu?
Eh to, wannan wata waƙa ce dai wadda Adamu Hassan Nagudu shi ya yi waƙar.
To.
Kuma in zaki ban dama, zan so in wannan waƙar saboda in gode wa Adamu Hassan Nagudu saboda yanayi na rayuwa, kar su ga kaman ko dan bai nan mu ba za mu iya tare mai waje ba.
Haka ne.
So ni ina tare da Adamu Hassan Nagudu 100%. Akwai waƙar da yayi wadda ake maganar taɓara taɓara a cikin irin Yawwa, sosai.
Fina-finai.
Shi kuma Zango madadin ya duba waƙar ta fi ramin da ni, sai ya nuna shi yake so zai hau, sai na ce to babu komai, ya yi tun da fim ɗina ne, ni ne nake producing ɗin fim ɗin, kuma a wannan lokacin ya yi iya ƙoƙarinsa wajen shi ma ya ga ya ɗan taimake ni, ya tallafa min na zama wani, amma daga ƙarshe abin bai yi kyau ba.
To me ya faru?
So abin da yake faruwa shine Adam A. Zango mutum ne wanda ya san darajar mutane. Mutum ne wanda idan kai masa bai kamata ya manta ba, amma yana da mantuwa.
Na'am.
Dan mantuwa zan ci.
To.
Abin da zai baki mamaki, shekaru yau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, wallahi bai taɓa buga min waya ba ko ya ce a nemo ni ina lafiya. Sai dai in zance na ya zo a yi kawai ya wuce. Kan ga da ni da banza A idonsu duk ɗaya muke.
Ɗaya kuke. To wani abin ne ya haɗa ku da kai da shi?
Wallahi babu wani abu da ya haɗa mu da su, sai dai ni da yake na san damusa ce. Kin gane ko? So me damusa, ana man ɗaukar kamar irin mara kunya, ko kuma ana man ɗaukar kamar in aka man abu zan fito Bayyana damuwa na.
Ka bayyana damuwarka.
Ni ba haka nake ba. Tsawon yanzu ma da na shigo wannan gidan TV naku mai alfarma, wata kan Farin Wata TV, na ji daɗin wannan gayyata da kuka yi min, kuma na amsa gayyatar. Na zo ne saboda in zazzage kalamai na gare su. A Zango mutum ne wanda mun yi hustling tare da shi, ba wani abu da ba mu yi ba. Yawo gidan galan, yawo gidan biki.
Wato shi ma Adam A. Zango ɗan gala ne.
Eh to.
Tabbas.
Sai
Ci gaba, muna jin ka.
Ai kin san mu abin da muka ɗauka ɗan gala, kun san ku abin da ba ku fahimta.
Eh, muna jin ka.
In aka ce muku mutum ɗan gala ne, ina so ku fahimci wani abu. Mutum ne wanda ya iya entertainment. To tun da ka iya entertainment, sai a ce maka ɗan gala.
Nishaɗantarwa.
Kin ga yanzu ba za ki je ki ɗauko kaman Ibrahim Mai Shinku ba ki ce mai dan ni ki ce
Ibrahim Mai Shinku?
To mu ci gaba kan mu
mai ɗan gala ba.
Sauka daga kan bayanin da kake mana.
Ka ci gaba da bayanin.
Abin da yake faruwa shine ni Adam A. Zango na riƙe shi hannu biyu, mun yi tarayya da shi, kuma na karɓe shi hannu biyu. Amma ina ganin kaman tsakanina da shi kaman wa da ƙani ne, wanda mutane suna ɗan haɗa nau'in dressing ɗinmu, har suna cewa ai muna kama da A. Zango, muna waye. Kuma sannan shi kamar yadda ya sani ne, ni teacher ne a wajensa a harkar rawa.
Ka koyar da shi.
Ni teacher ne, saboda bai kamata ba a ce in yi kwaba ba.
Wato kai ka koya mishi rawan kenan.
Ba ni dai na bashi nawa training ɗin, kuma shi ma Ya bashi nawa, ya bani nashi training ɗin.
Ya baka nashi.
So nobody is perfect. Ko ba gaskiya ba ne?
Haka ne.
Dole ne abin da na iya, ka gane ko, ka saurara fa in koya ma.
Abin da ni ma na iya.
Dole ne abin da ka iya ka koya min.
Na'am.
Amma mutum ne is very smart fa, mutum ne wanda sai a hankali kawai.
Amma mu koma ga batun koyon gabaki ɗaya. A lokacin da Adam A. Zango ya fara, ya fara ba tare da rawar ba. Sai daga baya kawai bayan shigowanka sai muka ga cewa Adam A. Zango ya aka yi ya ƙware a wannan rawar.
A'a. A'a. A'a, 'yan jarida, wancan ɗan comedy ya ce 'yan jarida.
Na'am.
Eh, Zango mutum ne wanda a tarihin shi ma da kuke so ku ɗan sani ta ɓangaren rawa, za a yi dressing, a ɗaura bandana, a saka yankakkiyar riga, a yi waye. Irin shi mutum ne wanda yana son rawa tun da ya zo da waƙa.
Wato ɗan Jos ɗin shi a Jos ɗin shi ya tashi.
A Jos ɗinsa yake dira.
Haka.
Kuma ba zan manta ba, Zango lokacin da yake neman irin ɗaukaka a harkar nan, duk inda zai je zai bose, baya damuwa. Har muna wani sharhi da cewa wata rana waɗannan jama'a na san sai ka guje su. Ni nike gaya mashi haka. Sai ga Zango ya zo yanzu yana ma ɓoyewa. Mutane sun yawa, waya ma in ka buga mai bai da damar ɗagawa. Ba shi da damar ma ɗaga waya in banda yanzu da ya ɗan gane cewa rayuwa ga yadda take tafiya. So mu kaga kamar irin mu a industry, ba fa wasu ba ne ya kamata su taimake mu ba. Mutum uku ne zuwa biyu, ni ban da wani mai gida sama da su. In ma ana tunanin wannan zai faɗa ya shiga wannan gidan, ya ɗauko gulman nan gidan ya shiga nan.
Kamar su wa da wa? Kamar suwa da waye?
So kin ga kamar shi A Zango.
Ɗaya.
Ai na gaya maki yadda nake da shi.
Haka.
Kuma Ali Nuhu mai gidana ne.
Haka.
Shi ma kuma kin ga abin da ya ɗauko A Zango shi ya ɗauko Ali Nuhu.
Haka ne.
Wato halinsu ɗaya kenan.
Kin gane ai, a'a ba hali ba ne.
Duk tafiya kusan ɗaya ce.
Zaman nan kaman kamfanin nake maki magana.
Ok, na zata halayyarsu ɗaya kuma abin da ya faru tsakanin kai da A. Zango shi ya afku tsakanin kai da Ali Nuhu.
A'a, shi ma da nashi laifin, ki bari zan gaya miki.
To shi kenan.
Ba Ali Nuhu ba?
Ali Nuhu.
Akwai nashi.
To, babban magana kenan.
Nashi ya ci uwar na kowa ma. Ya girma kowa nashi.
To yanzu ka ƙarasa mana na shi Adam Zango ɗin.
Ce bakina da goro. Shine na ce aka ce bakina da goron Salisu.
Bari a ƙarasa mana hidimar Zangon.
To abin da yake faruwa Abin da yake faruwa da ni da Adam A Zango, gaskiya abubuwan suna da yawa, bari dai in maku short saboda ka a kawo Ga lokaci, ga kuma irin yanayin yadda mutum baka isa ka zayyana halin shi ba, yadda Allah ya yi shi.
Lokaci. Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ni ma ɗin mai laifi ne a wajen su maybe, ko ba gaskiya ba, ni ne nake ganin su kaɗai ne masu laifi. So alhamdulillah, A Zango mutum ne wanda duk yadda na ga na nuna maki shi, haka muka tashi da shi. Ba wani abu da yake sani wanda ban yi ba. Ban taɓa mai taurin kai ba, ban taɓa mai rashin kunya ba, ban taɓa kushe shi ba, ban irin a gabansa ba.
Amma ban sani ba, saboda kin san ita industry, na san kuna da labarin cewa akwai munafukai. Akwai wanda ma 'yan kai magana su ne ma, kin gane ai, suka fi ghosting.
Wanda suka fi yawa.
Su ne ma shegun. In dai kai magulmaci ne kuma ka iya haɗa yadda za ka haɗa ɗan uwanka faɗa da wannan dan kaga yana son shi, to wannan ƙaramin abu ne a wajenmu.
Amma me ya kawo rabuwar ku?
Rabuwa ta da shi shine na yunƙura, na yunƙura. Na yi wani fim kamar yadda na gaya muku mai suna Bukura. Wannan Bukura shine fim ɗin da baku tambaye ni ba sunan shi, fim ɗin da na yi wanda shi Falalu A. Ɗorayi ya direct.
Na'am. Shine sillar rabuwar ku kenan da Zango.
Shine silar rabuwa ta da shi.
To me ya janyo kuka rabu?
Lokacin da na yi Bukura, na zo da kuɗina daga nan Abuja, ni na daɗe a Abuja, duk wanda ya san ni wai dan ana cewa Kano this and that, shiga nake kawai in fita. Lokacin da na yi fim ɗin, sai na je na kai kuɗina. Da na kai kuɗina zan yi fim, sai na ce, "Ranka ya daɗe, ina so zan yi fim fa." Sai ya ce, "A normal ne ai, sai a kirawo Falalu, ka je ka samu Falalu ka ba shi kuɗin." Eh, Zango kenan. Sai na je na samu Falalu ɗari, sai na ɗauki kuɗi na bashi, na ce, "To ga kuɗin da na ɗan samu, zan yi fim." Da na bashi sai aka ce eh, after that kuma in je in samu Tahir I Tahir, shi ma in gaya mai. Wanda a wannan lokacin, magana ta gaskiya, ban san Falalu ba, ban san Tahir I Tahir ba. Abin da yasa na ce maka ban san su ba, a'a, ban san su ne za su sarrafa kuɗi na su man fim ba. Sai jikina sai ya ɗan fara karaya, in ba zan manta ba ke. Sai na zo na samu abokina na masa bayani, sai ya ce a kar in damu, in bi su kawai. Sai ne shahada tun da kuɗi na sun shiga hannu, duk ma wasan kura za a yi da su a yi, in yi dan gibe shi daban da wani damuwa a kai. Kin gane ai? So da aka zo aka ɗora fim, aka yi kwana ɗaya biyu, sai na ɗan fara shiga problem irin na location, tunda ni a matsayin na biya komai kuma na tabbatar da Adam A. Zango zai iya ban taimako daga inda na tsaya, zai tallafa min, sai aka banni da fim ɗin. Na rantsi da Allah, wannan fim ɗin, abin da zai baki mamaki, babu wanda ya taɓa zuwa wajen editing ɗin shi ko ya je jera mun shi. Ni na jera kayana.
Duk cikin waɗanda suka shirya fim.
Ban san ma ya ake jera fim ba, tunda ni fim nake so. Ban taɓa zuwa wajen kusa da editor ba, amma dalilin fim ɗina sai da na ƙware, na je jikin editor ma har ya fara koya min wasu abubuwa na editing ma a lokacin.
Wato saboda an ajiye maka abinka.
Saboda an aje shi an banni ni kaɗai nake ɗawainiya. Ba ma up to now fa ba wanda ya tambaye ni, kai da muka ga fim ɗin Bukura ya kai da shi, ya aka yi je kasuwa, wa ka sayarwa?
To amma bayan wannan gwagwarmayar da ka yi har ka samu fim ɗin ya fito, an sami riba a kai?
A haba hajiya, wace riba kuma? Ai abin da zan ce wa Allah shine ƙudurin da na ɗauko a zuciyata na yi na fitar, alhamdulillah.
An yi asara kenan.
Asara sosai ma.
To kenan wannan magana nawa da ya fito shine ko ba komai an maka kantawaye.
Eh, ba Ina so ki gane.
Wannan abun shine ake nufi da kantawaye, kuma wanda aka maka shi kenan.
Bari in fahimtar da ke, zan zo miki kan kantawaye. Na san ke ma har yanzu baki san me ake nufi da kantawaye ba.
A ni na san kantawaye, amma ina son na ji kai ta naka ɓangaren ya kake ganin kantawayen.
So ni nawa, na ce maki zahiri ne, ke kina ta kantawaye. Na ce maki ni mugunta ce aka nuna min, na ce maki na je wajen editor na haɗa fim. Kantawaye baya cikin haka.
Abin da muke nufi kantawaye da dukkan duniya tana ɗaukan kantawaye. Na farko zaka ga a kawo mace 'yar fim.
To wannan kin ɗauko hanya a shi To masha Allah.
A mata wayo. Ko ba haka ba? A yi lalata da ita da makamancin haka, wanda wasu suke faɗa ba mu gani ba. Kawai ji ne, ba ganau ba ne. Wasu kuma za su zo a matan za su fitar da kuɗi kamar yadda ka faɗa, su ba ma director ko kuma Producer.
Da producer.
Ina son fim kaza, wanda za a cinye kuɗin su daga bayan su za su haɗa kayan su, shine shi ma kantawaye.
Kuma ba a yi musu ba.
Mata da maza da yawa an samu wannan ɓangarorin, ba kai kaɗai kaɗai aka samu wannan ɓangaren ba. So ni a gani na cewa abin da aka ma wasu shi aka maka, a karɓi dukiyarka a cinye, a barka da sauran Ayyukan ka yi haɗa kayanka da kanka.
ayyuka.
To da Allah ki yi haƙuri, kin san ni in aka ce kantawaye, abin da ya samu ɗin da kike gani, ki ban mu kawai.
To akwai magana kenan.
Kin gane? Akwai magana. Maganar kantawaye. Akwai inda ake kantawaye. Kantawaye shine tunda ni ina so in zama jari, dole a aike ni, dole a ɗora min kaya a kaina in kai, dole a zage ni in yi haƙuri, tunda suna nake nema.
To wato ana cin zarafi kenan ake
Eh, to ai duk shine kantawayen kenan dama ai.
A ci zarafin mutum.
A'a, to ka kawo kuɗin ma ɗin gurangun aka riƙe, ballantana an aike ka, hajiya.
Mu koma lokacin mu yana da muna da ƙarancin lokaci.
Mu koma batun Ali Nuhu, me ke faruwa tsakanin kai da shi?
So ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Kin san abin da yasa zan ce miki ki haƙuri? Kun san nan gidan TV ne.
Haka.
Maybe za mu gama fira da ku in fita, wasu su dinga maganganu yan ina so in kulle su ne su gane duk masoyana ne. Ni yanzu a zahiri tsara zamantakewa ta da Adam A. Zango, ni ina masa fatan alkhairi. Ya shishiga wasu nau'i da yawa, kuma na gode wa Allah da ya ce ya gane masoyansa.
Mun yadda ga ra'ayi ko kuma har yanzu kana mishi fatan alkhairi.
Masha Allah.
To amma mu koma ga Ali Nuhu.
To yanzu na ji daɗi da kika kulle min wancan gate ɗin da haka. Masha Allah. So Ali Nuhu shi kuma abin da yasa na ce miki shi babban mai laifi ne a wajena shine mutum ne wanda zai ɗauki waya ko me nake yi, ina nan Abuja zan hau mota in tafi in same shi, me je mu ɗan yi irin aikace-aikacen fim ɗinsa da komai da komai, ya sa in masa da sauransu in tafiya ta kama ma.
A yi tafiyan tare.
Eh, in tafiya ta kama kamar ɓangaren harkar raye-rayen da nake baki labari.
Wato kai babban yaron Ali Nuhu ne.
Kwarai kuwa. Abin da ya sa saboda in na ce zan yi haka, zan cire kaina a matsayina na ba mai gidana ba ne, to ƙarya nake. Ko ba gaskiya ba?
Amma shi Ali Nuhun, saboda ƙarancin lokaci, menene abin da ya fara haɗa ku da shi?
Shi Ali Nuhu, abin da ya fara haɗa mu da shi ba komai ba ne. Abin da ya haɗa mu da Ali Nuhu shine ni ina zamantakewa da shi, kuma abin da nake buƙata shine a ɗaga kariya ta in zama wani. Ni ma fim ɗin da yake sa wasu ya sa ni.
Kuma tunda ana ikirarin yana ɗaya daga cikin masu ɗaga mutane.
Amma a gabana ana casting ɗin wasu a sa su, duniya ta san su.
To amma ka fito da bakinka ka faɗi cewa kana so ka shiga cikin fina-finan shi?
To ina so na kai mai producing ɗin fim ɗin Rabuwa.
Wato na rabuwan nan naka ne.
Shi ma na bashi fim guda na Rabuwa.
Naka.
Nawa. Wanda ni ne na yi producing. Magana da muke yanzu akan Ali Nuhu na ya taimake ni ko ya yi waye, a ya taimake ni kawai irin wannan taimakon da muka tsaya a wannan lokacin zamanin da muka yi, dan ba za ka ce wa mutum haka ba, amma ba taimakon da nake buƙata har yanzu ba shi aka yi min ba. Saboda 100% ni na taimake su.
Kai musu bauta.
Na musu bauta. Duk inda ake shiga a fita na yi.
Ka yi maganan Ali Nuhu a lokacin da ka bada fim ɗinka ya maka ko kuma da sauransu. Ai a nan ne ake ganewa cewa kana so ka fito a cikin fina-finan shi.
Eh, shi wannan fim ɗin ni producing ne. Amma abokina ne mai fim ɗin.
Ba naka ba ne.
Eh, ana a'a, in tun da har na ce aboki, bai san harkar ba, bai san ya ake ba.
To kamar naka kenan.
Eh, shi kuma ya tambaye ni ne ma kai how comes.
Kai dai ne wakilin fim ɗin.
Kuɗinka ka ɗauka ka ba ma Ali Nuhu ko ya aka yi?
A'a, ba ni na bashi kuɗi ba. In an ce producer, ni mai shiryawa ne, mai shiga gangaɗo mutane. Umar Mai Gol, ni ne dai ne komai na fim ɗin, ni na haɗa shi da Umar Mai Gol, kuma shi ya baya ya ɗauki wannan kuɗin ya sa ne dan aman fim ni duniya ta sani.
Eh, to shi ne na ce Fim kuɗin an ɗauka an ba ma Ali Nuhu ne?
Eh, an ɗauka an bashi.
To me ya faru bayan an bashi wannan kuɗin?
So bayan an bashi kuɗi ya yi ƙoƙari ya yi fim ɗin. So wanda wannan fim ɗin kuma ba zan ce ya yi hit ba. Don in ka ɗauko fina-finan Ali Nuhu shine ƙarshen ci baya. Don ko shi yanzu ba zai iya kawo maka Rabuwa ba. Sunan fim ɗin Rabuwa, ko kin san shi?
Ina jin sunan fim ɗin, na kalla, wanda na gani ba shi da ma'ana a cikin fim ɗin.
Ok, kin kalli Rabuwa?
Na kalli Rabuwa.
Sosai.
Sosai.
Wanda Fati Muhammad ne a fim ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Ko? To, na ji daɗi da kike ce bai da ma'ana. Dan ni har kunya ma nake ji a kalle ni a ce min wai a FKD na fito a wannan fim ɗin. Ba na ma son maganar
A lokacin.
Saboda babu basira a cikin wannan fim ɗin, a yadda fim ɗin ya fito da yadda kuma babban jaruma take, kamata ya a ce fim ɗin nan ta
shi.
Ya ɗaukaka.
ɗaukaka fiye da komai, kuma storyline ɗin ya kamata ya faɗi abu mai mahimmanci wanda za mu, tunda ana cewa fina-finai ana yin shi ne don faɗakarwa da ilmantarwa, amma wannan har a yi a gama ba a sani ba kamar fim Ba a san inda aka dosa ba, kamar fim ɗin Angels.
Ina aka dosa.
Akwai da yawa fina-finan Angels zaka ga cewa an yi su ba ma'ana, inda basirar da Allah ya ba su ɗin nan ne suka yi using wannan, sai kaga fim ɗin ya fi kowanne tashi da sauransu.
An yi su ba ma'ana. Tashi,
Su 'yan Jos ki rabu da su.
To.
Kin san abin da yasa na ce ki rabu da su? Mutane ne wanda suke da ƙwazo.
Ai ba mu ce ba su da ƙwazo ba. Ka san akwai fina-finan da suke yi sai kaga ƙarshen shi ba ma'ana.
Bari in baka misali.
To.
Akwai fim ɗin da na sani aka yi da 'yan Jos. A fim kaɗan sai ka gani an fara Jackie Chan ana Faɗa a kai, ana nuna dabanci, ko ba haka ba?
Faɗa.
Sai kuma akwai fina-finai da na san sun yi tashi a nan Jos, sun yi ƙoƙari, sun yi jarumtaka da inda sun saka shi a wani storyline ɗin da ya fi haka. Kamar akwai wani fim, babban fim da ya fito wanda ɗan Jos ɗin ne, kuma yana ɗaya daga cikin babban wato director producer wanda yake da Lenscope, kuma shine Waziri Zayyanu. Duk wanda ya san Waziri Zayyanu ya san babban jarumi ne wanda ya koya ma 'yan Jos abubuwa da yawa daga editing, production da fito da ma 'yan Jos su zama wasu, yana ɗaya daga ciki. Amma wannan fim ɗin da nake maka magana wanda ake cewa za ka ga fim ne wanda aka yi shi a tsarance, aka yi using helicopter, inda ya tafiyar da storyline ɗin ta wani ɓangare da ya fi haka karɓuwa. Amma sai ya zamto fim ɗin babu kan gado. Shi yasa nake ce maka fina-finan 'yan Jos sukan fara gwanin sha'awa, sai an zo tsakiya sai kuma ya wargitse. Ina ganin akwai abu dai da suke missing na directing.
To ba haka ba ne su 'yan Jos.
To.
Ina so ki gane wani abu guda, mutane ne su wanda harkar ba garinsu ta gara ba. Amma su sun so a ce harkar garinsu ta gara.
To yanzu mu dawo kan maganan ka da Ali Nuhun dai, inda aka samu damuwa akan wannan fina-finan.
Magana na da Ali Nuhu inda aka samu damuwa, fim ne wanda an yi shi, ita ma na gode wa Allah ma Ta ce ta taɓa gani.
Da ta gani.
So ba a yi nisa ba. Kuma ta faɗi problem ɗin fim ɗin. So ta ga wannan, ni ban ɗauke shi komai ba, na san irin mutanen da Ali Nuhu ya tallafawa ya taimaka. Akwai wanda ya mai fim ma ya fi so 50.
To mu koma ga ba kai kaɗai kai bayanin cewa yadda Ali Nuhu ya yi abu ba. In baka manta ba, akwai babban mawaƙi da ya shigo gidan nan ya yi bayani akan yadda suka ƙare da Ali Nuhu da rashin taimako irin wannan da ma makamanci, ba kai akan ka kaɗai aka fara ba. To bayan wannan abin da ya faru da kun samu matsala bai ɗaukaka ka ba, fushi ka yi ko kuma ya gaya maka magana ne?
Shi bai isa ma ya ɗaukaka ni ba ja, kawai dai ki gyara. Ɗaukaka ta Allah ce.
Amma bai ma abin da ya kamata a yi ba.
Bai dai min abin da zan fito in gaya muku a nan ko da ban zama wani ba. Yanzu zaki ɗauko Balaso ne, duk yadda yake son Balaso ya zama wani a duniya, wani irin fim ne bai mai ba. Eh?
Wato Ahmad Sadiq kenan.
To, Balaso ɗin nan ko kwaman yaron da kike ƙoƙari ki magana sa wane ne, ba KB International ba?
Sadiq Ahmad.
KB International.
Ba KB International ba?
Haka.
KB International yara ne su a ƙasan mu suke, amma kuma yara ne masu zuciya. Kuma yaron yana da liver, ya burge ni, kuma na ji daɗi matsayin da ya kai a yanzu yake yin fim. Kuma ki tsaya ki ɗauko Balaso, ki ɗauko KB International ki haɗa, waye ya fara fim yanzu, waye ya fara da daɗewa? Kuma dole ki ɗauko wannan yaron, wa yake da suna KB International. Balaso abokina ne kuma yayana ne.
To kenan kana ganin cewa Ali Nuhu na zaɓen wanda yake so ya ɗaukaka.
Ƙwarai kuwa.
Wato son zuciya kenan ya samu kanshi.
Eh to wannan daga shi ne.
To amma
To ko akwai wani abu da suke bashi na musamman ne?
dai ba a taɓa gwada ba.
A ko kuma shi akwai abin da kai masa ko kuma laifi wanda kai masa wanda ya kasa.
Wanda ba zai iya ba.
Wanda ya kasa tallafa min ba.
Eh.
To sai ku taya ni ku ba shi haƙuri, maybe ko zan dawo, ko ba haka ba ne? Amma dai yanzu alhamdulillah dan bige-bigen da nake yi dai masha Allah, duk wanda ya kalle ni ya kalli fuska ta, ya kalli duk yanayin yadda nake magana, ya san hankali na a kwance yake.
To, amma mu koma Mu koma ga batu na cewa wasu suna cewa Ali Nuhu ba shi da girman kai, yan mai sauƙaƙa kai ne, yana taimakon irin ku irin ku.
Masha
Kai kana ganin hakan ne?
Eh to gaskiya ne. Ta wani nau'in ba? Gaskiya ne.
To ai a maganar da kake
Ni dai abin da zan gaya muku a nan, duk wani abu da ake tallafawa mutum ya zama jarumi, ni bai min ba.
Bai maka ba. To yanzu muna
Kuma ni na san dangantaka ta da shi, in dangantaka kuke magana ta bayan fage. In ta bayan fage ne wannan wani mutunci naturality na baya, to tsakanina da shi akwai shi. Ni yanzu magana nake muku na cikin fim, ba abin da aka yi min.
To yanzu dai kana To yanzu kana gaya mana cewa
Daga shi har Adam A. Zangon ba abin da suka yi min.
Ba su taimake ka ba a harkan.
Ba su taimake ni ba.
Duk irin zamantakewan da kuka yi.
Ba su taimake ni ba.
To shine muke cewa
Amma ban sa ran nan gaba in sun ga za su iya taimako na ba a harka idan ina ra'ayi ke. Amma for now
Kenan suna da mutanen da suke taimako kenan na musamman kamar yadda muka faɗa.
Na yi baya.
Wato sun yi amfani da basirarka an yarda ƙwallon kenan. An sha ruwan garin an yadda ƙwallon.
To, Haka ne mana, tunda ni ma ba zan ce ban da basirar ba.
Ko ba haka bane?
To ko basirar ka ce bai kai standard ɗin abin da suke nema ba.
To ina ganin hakan. Amma kuma da za su zo mu competition da wanda suke gani sun yi, ai da gani na sun san cewa da ganin kura ai za ta ci mai.
To akwai wani abu na basira da ka koya ma Ali Nuhu ko ka Masa a naka ɓangarorin?
Ka taimaka masa.
To gaskiya shi taimako wani nau'i ne wanda in dai har taimako ne ka yi dan Allah. Ni dai kawai ina muku magana ne na harkar fim.
Eh, a matsayin na harkar fim.
A harkar fim ɗin.
Kamar yanzu yadda ka mana bayanin cewa Adam A. Zango ka koyar da shi
A'a, to
Rawa.
Na gane yanzu taimakon.
To shi ma Ali Nuhu kana ɗaya daga cikin waɗanda suka koya mishi rawa?
Eh, taimakon baya wuce ni in ɗauko kaina, in kai kaina location ɗin shi, in ɗauki wannan in aje, in ɗauki wannan in saka, a man tsawa ta nan, a kira ni ta nan, a tura ni.
Ka tsaya akan aikinsa.
Yawa wannan In dai wannan taimako ne.
Kamar dai bauta kenan.
To wato kenan maganar da ake faɗa na cin zarafi.
A ni taimako ne bai zama bauta ba. Ni dai nayi. Ni na saka kaina. Don ko a lokacin ai shi yasa na ce muku ni maganar kanta waye fa ku aje shi. Duk wanda ya san na industry tarayya ta da duk wani jari shi ya sani in ya kalle ni ma tun a wannan lokacin. Ni ba irin mutumin nan bane mai bin gindin mutane lalle sai an mun ba. Shi yasa ma ba ko ina yan fim suka san da ba da yawa.
To Ali Nuhu
Dan yanzu mahirar da nake da kai nan da kake gani, na rantsi da Allah akwai yan bana bakwan da suke fim wanda in jarumai ne wanda kai ka san su na yanzu, wanda suke tashi a yanzu, wallahi ba su taba gani na ba, ban taba ganin su ba. Zuwa mace da waye ba zan manta ba. Akwai Aisha Tsamiya, wata rana sun zo za su yi wasa a nan Abuja, za su yi show na sallah. Sai na je wajen, sai na Baraska sai ya kama sunana, sai ya ce a Tabara, sai ta wayo ta ce a wannan shine Tabara. Ta ce eh ai shine Tabara, wannan ai shine mutumin Adam A Zango kaza kaza, tare da su aka fara. Ta ce ta daɗe tana jin sunana, tana so ta gani. Na ce mata wallahi ni ne, muka gaisa, na mata fatan alkhairi. Shine ma wanda ba zan manta ba, har muka wani fim wani ban kwanan su aka haɗa musu, still na ƙara fito mata a wata siffar ta cewa ina mata kuma kama da wani. Sai na ce a'a, ni ne mutumin nan wanda lokaci kaza muka yi kaza da ke. Wani fim menene da shan so ne ko me wani sabon fim ɗin Amat ne. Na yi wani sin guda ɗaya a farkon fim ɗin. A nan Abuja aka yi shi, a nan Jaji.
Mu koma ga batun koya rawa. Ka koya ma Ali Nuhu rawa?
A wannan kuma duk wanda yake lokaci a wannan lokacin, in dai har kamfani ya kira ni, ai na koya mai rawa. Ai shi choreographer ba wai ya bane ya fito ci ya koya jarumi rawa ba. Sai dai Jahilin actor ya ja baya ya dinga surutu.
Dama dole.
Kamar waye jahilin actor?
Eh to jahilin actor shine wanda zaka ce wai yanzu kamar yadda kika ce na koya mai rawa, sai wani kawai kin gane ai ya ni bai koya min rawa ba.
Kamar su waye kenan? Eh, kamar su wa kenan? Muna son mu san ko su waye suka zama jahilan.
Eh to. Kamar yanzu in mun kare hiran nan da ke ta shiga gari, sai ka ji ana cewa ai wane kaza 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 kaza, ka gane ai har in ji shi na fira a gidan TV farin wata, har yana cewa ya koya wani, na koya musu. Kuma in kuna buƙata still akwai rawar, kun ga kafar tana nan da ganta a daure take.
A ai akwai lokacin da zamu je ka nuna mana wannan.
Za ka tashi ai
In dai rawa ce, wallahi ba su ɗauki komai ba.
To amma Ibrahim Tabara, menene silar barinka harkar industry ka ɓuya gaba ɗaya?
Gaba ɗaya?
Menene dalilin da yasa ka ɓuya gaba
Gaskiya, abin da na fuskanta abin sirri ne. Akwai wani abu duk yadda zan buɗe shi a gidan TV, wallahi wani sai a gaban Allah. So ku yi min haƙuri da abin da zan je gaban Allah ya man alƙalanci, ya kuma yi man shari'a. Saboda duniyar ƙalilan ce ba ta da tsayi. Akwai da yawa wanda suka girme ni sun mutu, akwai kuma wanda suke nan a raye ba a ganin su.
To amma amma wanda kaga
So alhamdulillah, wannan ni na bashi tsakanina da su.
Dalilin barinka Kannywood ka aka neme ka aka rasa.
Dalilin bari na industry Saboda na buga nan ba taimako.
an bugo ka can.
Na buga nan ba taimako. Kuma ni nike hustling, nike nemo abin da zan kawo don a ɗaga
Darajar ka.
Ba wai na katse ka ba Taɓara.
Daraja ta. So sai na gane kaman galar da kuke magana, gidan gala. Sai na gane wannan gidan galan ma gwara ma in dawo nan a wannan lokacin in ci gaba da bige-bige na, ina samun abin da zan rufa kaina asiri. Har na zo ma na fita na koyi sana'a, na koyi harka, ina harkar gidaje haka kamar a nan Abuja, ina harkar sayar da motoci a nan Abuja, duk dai wani abu da zai sa in hustling ina yi.
Tabara. Taɓara, ba wai na katse ka ba. Ka san akwai maganar da zaka ci gani ka ce ka bar ma Allah ko wani abu. Amma ba mu ce ka faɗi duka ba, ko da kaɗan Da cikin wato barinka a cikin fim ɗin, menene silan abu ɗaya da ya zamto ka zuciya har ka ɓace gabaki ɗaya? Abu ne wanda kake da interest a kai.
Kar ki damu, zan baki amsa.
To.
Sila shine rashin taimakon.
Ɗaya.
Na garzaya wajen ni in ga ina nemo kuɗi na, ina ƙoƙarin ta ko ina ana Taimakon can na ce maki na kawo producing na fim hannun Ali Nuhu.
Ba wanda ya taimaka maka a ciki. Ƙwarai da gaske.
Kin fuskance ni ko?
Eh.
Wai wani fim Ban Kwanan So ko? Nan kuma na gaya maki na kawo wani fim Bukura. Kin gane wanda na ce maki har nake ce maki Falalu A Ɗorayi ne ya fara directing.
Wurin Adam Zango.
Haka.
Shin yanzu duk inda aka ci gaba, hajiya, ina kallon Indian film, ina kallon American film, ina kallon China film, duk dai irin dai fina-finai different different ina gani. Ina ganin wasu ma sun mutu ake awarding ɗin abin da suka yi. Ban gane ko kin gane me yake nufi ba.
Na fahimta. Na akwai su da yawa.
Irin sun yi abu mai kyau kuma sun bar duniya kuma ana ajiye musu award ɗinsu. Amma ban da mu. Mu 'yan Kannywood, ban da mu.
To.
Allah ya ji kan Tijjani Ibrahim. Yau Tijjani Ibrahim in ana haɗa carnival na irin tunawa da shi, ya kamata a ce duk shekara ana iya tunawa da shi, a zo industry a ɗan mai addu'o'i, a taimake shi kuma a taimaki iyalinsa.
To amma me yasa banda ku? Me yasa kake cewa banda ku?
Kamar ya?
Eh, me yasa banda Kannywood?
Banda Kannywood.
Okay, so abin da yasa na ce miki banda mu, mu ma ɗin, kina ji na ko?
Me yasa?
Na dawo kan ɗan kallo. Shi ɗan kallo ma da shi nake wannan magana. Shi ɗan kallo Bahaushe bai iya kallo ba. Kin san mu inda aka raba mu da iya kallo? Yau muna tafiya da jarumi muna son shi. Sai muka kai wasu shekaru sai aka daina ganin shi. To ba shi wannan ɗan kallon ba zai tuno da kai ba, ya takura ya ce sai an je an nemo mai tabara.
Ina wane?
Wato an watsar da kai gefe kenan.
Eh. Laifin daga ɗan kallo ne. In ɗan kallo zai jajirce ya ce wani ɗin nan da zai fara fim kaza, lokacin yana yi a cikin wahala, yana yi shi bawa ne ga wane, bawa ne ga wane, ai wane ya ƙi taimakon su. Wallahi duk lokacin da kuka yi bore ɗan kallo, na rantse da Allah sai an sa muku wanda ya shekara 30 bai shiga fim ba. Me yasa kuke gani ba a samun labarin su sai sun kama ciwo, babu kuɗin hanta, ba na huhu, ba kai ai dalilin kenan. Sai dai a kawo mutum kai a gaggane kawai a kawo shi kawai da cuta. Wai ana neman mai wai ana kwalabo ɗin kuɗin da za a samu a
To amma kuma ai an ce suna taimaka, kamar Ali Jita ya ba da maƙudan kuɗi, kamar Ali Nuhu yana ba da wasu maƙudan kuɗi da su Rara da ma makamancin haka. Ina gaskiyar take? Har Adam A. Zango na ji labarin inda aka ce ya ba da taimako ga ɗan Jos ɗin nan da ba shi da lafiya.
Bayan shi ma yana neman taimakon kenan koko?
Shi ma yana neman taimako.
Ashe kun ji maganar da yake na ce muku ba su tashi tunawa da mutum sai an ce ƙodarsa ta wangale guda ɗaya ko kuma bai da lafiya ko jeji ya kama shi.
Kaman kai yanzu kaman kai yanzu a Tabara,
Eh, sai a ɗauko hoton mutum wai sai a kafe shi.
Har yau tun da ka bar industry babu wani cikin wa'annan jaruman da kai mu'amala da su, babu wani wanda ya taɓa tunawa da kai ko kuma ya ce a ina Taɓara yake, me ya kamata mu yi ma Taɓara ko kuma mu dawo da Taɓara, babu wani wanda ya neme ka?
Eh, gaskiya ba zan manta ba, na je wajen Abdul Ahmad shagon shi lokacin suna tare da Adam A. Zango. Ina shiga ciki sai Abdul Ahmad, sai A. Zango ya kalle ni, sai ya ce man a'a, sai kai Baban Chinedu, sai ya ce, "Ah, Ado, ga Bige fa." A san ni Bige suke ce min dukansu.
Kaman bugagge kenan ko?
A'a, Bige.
Okay, na'am.
Kawai irin ni na gaya ma ni dan hoha ne, ba ruwana kawai ni ba
To amma ka taɓa ɗan gwada shan wani abu?
Kamar me kenan?
Kamar irin abubuwa haka.
Okay, eh, na taba mana irin su shayi.
To mu ci gaba, mu ci gaba, mu ci gaba kan maganar ka. Kana ba mu labari ka je shagon Abdulhamid.
So sai na je shagon Abdulhamid, sai na haɗu da Baban Chinedu. Baban Chinedu sai ya riko hannuna sai ce, "Zo mana dan uwa." Sai na zo ce, "Da Allah ya kamata fa a taimaki Babbigi." Daga kan Zango ce, "Kai, rabu da shi, da Allah rabu da shi, ai zagi na yake yi." Sai ce, "Ni?" Ce, "A ni ban taɓa zagin ka ba, ba kuma wai dan na ga fuskar ka ba, amma duk lokacin da mutum ya mun abun zagi to zan iya tsayawa in yi zagin, amma ni ban taɓa zagin ka ba. Tunda wani ne ya zo ya gaya ma, to bai kamata ka ɗauki wannan magana ba." Shi yasa ake yawan cewa ai Zango yana da donse donse.
Wato ƙananun magana.
Eh, saboda ni wannan ita magana ni da shi muka yi, ba sharrin na masa ba.
Niyya zai tunanin ya ce zan zage shi ne.
Sai ya ƙi taimaka maka.
Ba taimako ma tun
A lokacin da shi Baban Cinedin ya ce
A iya magana kenan, aka bar abin a wasa, sai aka ce za a tsaya a duba, duba kenan. Ita ma dubawa shekara 8 kenan.
Har yau.
Har yanzu kuma ba a duba ba.
Tun kafin shi ma ya nema a duba kenan. Tun da kwanaki mun ji shi ma ya fito yana cewa Kwanaki mun ji shi ma ya fito yana cewa ba a duba masa, ire-iren ku da ya taimaka a kun kasa taimaka masa.
Shekara 8. Tara ma zan Mu ba ma Lissafi mu ba ma mai sai kama sunan mu ba, dan mu dia notin ba mai riƙe wani karagar da zai kama sunan mu ba, ya dai saman da yake kiran sunan.
To mu koma ga ka ce sai in an ɗauko mutum yana neman huhu, hanta ake taimakon shi.
Kware kuwa.
To a
Ke kin taba ganin mutumin da aka tara mai kuɗi aka kawo shi aka gina zaune na cikin AC? Kin taba gani a yan fim? Ke kin taba gani?
Ko kuma Ko kuma mutum yana
Tambaye ki nai.
Ban taɓa gani ba, amma kuma kwanan nan na gani.
Kin taɓa ganin mutumin da ya zo da ransa da lafiya ya zo na kan kujerar ke ce na zo in gode wa Ali Nuhu ya buɗe min shago ko Adam A Zango, kin gane ai, ya yi min wata sutura a matsayin an manta da ni a fim yau shekara 15 da ta wuce.
Na gani. Na gani.
Waye?
Saboda me zan ce maka, na ga Adam A Zango ya da Zainab Indomie inda ya taimaka mata, aka ce har maganinta ma na asibiti da sauransu ya mata.
Dole ya taimaka mata, Hajiya.
Sabida me?
Shi ubanta ne ai.
Saboda me yasa? To ya aka ya zama ubanta? Ba shi ya haife ta ba ai.
Kin ma sa na cire hula, kin ƙara taɓo man inda yake min aiki. Ni ina cikin wanda suka kawo Zainab Indomie Industry.
To wato kai ka fito ka je ka ɗauko ta daga gidan iyayenta.
Kuma ina mata Ba ɗaukowa ba ne. Ai ni Adam A Zango da ni da A Zango da Tijjani Asase da Tahir I Tahir da Falalu Ɗorayi tare muka je mahaifiyar Zainab Indomie ta ratsuwa har inda muke ta tsugunna ta ce tana so a taimake ta. Wannan yarinyar an ce tana son harkar fim, kaman ko an ganta ta can ne. Kin gane ai? Sai irin shi bai ma taɓa ganin ta ba A Zango, kuma da hotonta a hannun ita mahaifiyar.
Mama.
Allah ji kanta da rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna makoma.
Amin ya Allah.
Ita maman kenan.
Na.
So kuma ni ta san ni, kuma ni na san ta. Yawwa, dan ni uwa na ɗauke ta. Kuma sanadiyar wa? Sanadiyar Zainab Indomie. Ya ɗauko hoto ya nuna ya ce shi bai taɓa ganin ta ba, ce ni na taɓa ganin ta.
Ka ce mata.
Na ce wa shi Zangon sai da aka ƙare.
Zango,
Ai na ba su space ne. Sai ce ni na taɓa ganin ta. Kuma insha Allah na ji daɗin abin da mahaifiyarta ce, daman ta ƙi ta amince mata ta yi wannan harkar. To amma tunda ta ba da amana, ba damuwa. Muna nan muna zaune wata rana a industry garam, kawai sai ga labarin Zainab Indomie ta zo a Abacha Yusan ta wasa. So ni ina ɗaya daga cikin mutumin da na bugo waya na ce musu su harraƙa, na ga yarinyar nan ya za a riƙe ta. Aka tafi wajen a ɗauke ta ma ba a ga yarinyar ba, ta wari. Aka rasa ita Zainab Indomie an rasa ita kuma ana ta tunanin kama ta za a mai da ita gida.
Ita Zainab Indomie.
Amma a wannan lokacin an gama settlement ɗin an ganta a zauna ga amana nan an ba a Zango.
Da mahaifiya.
Shi yasa na ce miki shi mahaifinta ne.
Na'am.
Wato shi yayi sanadiyya ya ɗauko ta ya gyara ta har ta shiga cikin fim kenan.
Kwarai kuwa, ya yi ƙoƙari. Ni da Ali Nuhu ma a wannan ranar, ni da Ali Nuhu muka ganta, muka gaya wa Zango.
To
Mun je wannan wasan a Abacha Yusanta, ni da Ali Nuhu muka ganta.
To kaga irin wa'annan akwai su da yawa da yake taimaka ma. Banda ita Zainab
Mu me yasa bai taimake mu ba? Mu da iyayen mu suka lamunce mana. Eh?
To ai shi yasa ya kamata ku me?
Wannan saboda mu ba 'yan dagogoro wasu bane ko kuma ba mata bane mu, ba ma sa hoda, ba ma sa komai.
Ko kuma ku ba za mu kanta waye ba?
Eh, to mu koma akwai
Idan ban san ko dalilin haka bane. Ba gani ba.
Amma ya taimaka ma wasu, ya taimaka ma wasu jaruman.
To shi yasa ma ai nake ce masa, nake yawan sa mashi ma albarka kenan saboda
Kamar irin su Asase, kaga yana ɗaya daga cikin har gobe Adam A Zango ya ce ya taimaki Asase sosai fiye da kimani.
Eh, wannan damuwansu ne. Ko ba haka ba? Ni dai ba a taimake ni ba.
Wato kai kanka kawai ka sani.
Kaina na sani.
To yanzu a ƙarshe a
To mu koma fage ga Salisu, lokaci ya ƙure.
Eh, shi ne nake so a ƙarshe mu ji.
Za mu so ka shiga fagen waƙa ka nuna mana wannan basirar da Allah ya baka. Ka rera mana wannan waƙa, ka yi wannan juyin da da kake ganin cewa mu mun gani, ni a matsayina 'yar kallo. Ni ina ganin har yanzu ba za ka iya wannan rawan ba, tsufa ta zo.
Musamman waƙar taɓara.
Eh, ni ina ganin ma ba za ka iya wannan twisting ɗin da za ka yi ba.
To da Allah ku yi haƙuri, zan je wannan part.
Okay.
Amma ni ma zan ɗan kulle da wani jawabi ko da Allah zai ƙara haɗa mu a firar gaba.
Ai ba mu gama hirar mu ba.
Ba mu gama ba?
Zai za ka dawo sai mu rufe Mu rufe cikin hirar gaba ɗaya.
So akwai message da nake so zan ɗan tuttura wajen na baya da na gaba. Su ne kamar su wanda muke ta ƙoƙari a Alinu ga ya kai matsayi ma ya samu babban matsayi, shi ma ina masa fatan alheri da sauransu.
Fatan alheri.
Shi ma Adam A Zango na ji an ce ya samu wani babban matsayi a can Kaduna, director ko na wannan, shi ma ina masa fatan alheri. So taɓara dai naku yana nan lafiya.
To, za mu so ka je fagen stage ɗinmu inda za ka mana rawan mu gani har yanzu yana nan da kuma basirar da Allah ya baka.
Ai Na girma, amma tun da dai abu ne aka haɗa na TV show haka, daman iya nan nake rawa. Kuma duk wanda yake buƙata yana son entertainment, to mu ne entertainment.
Ko ake nema har gobe kenan.
Mu har gobe muna
Na'am.
To, ga fage, mun baka fage.
To da Allah ya haƙuri, ba waƙa ta zan ba.
To.
Akwai waƙan wanda ya sa sunana ya ƙara doubling a duniya, shine Adamu Hassan na Gudu.
Ɗaukaka. To.
Akwai wata waƙa da ya man ɗayan biyu na nuna wanda na ce maki Adam A Zango shi ya hawa, ni ya kamata in hau amma shi ya hau. So, amma tun da fim ɗina ne, fim ɗinmu ne da ni da Bello Bokal.
Sabida kai aka yi ma.
So alhamdulillahi, ni shi ma ni ma producer ne a fim ɗin.
Sai ka haƙura.
Thank you so much, sai na haƙura tunda muna neman gaci ne.
To Taɓara, za mu zo mu ga ka hau kan stage ɗinmu inda mu gani ko kafan nan har yanzu ka ce lau take. Bari mu je mu gani ko basirar tana nan.
Waƙar dai da zan yanzu dai zan dai ɗan nuna dai, amma za mu haɗu.
To, ga ka ga stage.
Ba damuwa.
Cek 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 cek.
Taɓa, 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 taɓara.
Elwewe, elwewe, elo. Biki nunawa taɓarawa yi zarra. Bella babo in balbo bambalbo.
Ɗayan biyu na nunawa, taɓara kai ne kai zarra. Bello bugo in balbo, balbalbo.
Bai manta ba.
Cillar baba tsoro, tsoro da sai yaro.
Miyo taɓara kai waye, in balbo.
Basirar na nan har yanzu.
A basirar na aikin san irin tsofaffin mawaƙa kenan.
Kacirle, kacirle, kacirle.
Sa, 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 asalina, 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 naye, naye.
Masoyiya duba duba na daɗe na tsamayi.
Taɓara bar wo, wo, wo.
Elwewe, elwewe.
Zo, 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 ya ka zo kayyo kallo, san ka ya zarta kilo.
Ki sanyo ido ke kallo, da ke ni zan yi salo.
To inda aka ce Allah ya baka basira
Zillo, zillo, ka zillo, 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 na bullo.
Gaskiya ƙwarai kuwa, kin san in kika duba sai ki ringa tuna irin fina-finan da
Ilwiwi, ilwiwi.
Haka yake.
aka yi a da. Eh.
Sai tuna min da AS Nuhu yadda suka yi mu'amala sosai.
Su ma zangon da lokacin da ana yana usha.
Ke na ta
Ƙwarai da
Duk irin
jira,
gaske.
ai in kin lura tafiyar kenan.
karki taɓa.
Sa, saurari kira ba ni ba ta bara.
Mai kyawun sura kin fi wancan ƴan zara.
Wace ce ita, ita, wace ce ita, oh.
Kacallar baba tsoro, tsoro da sai yaro.
Miyo ta bara kai waye, in balbo.
Har da abun nan na da dai bai manta ba.
Na da ne duka bai manta da su.
Duk yanayin salon yadda aka ɗauki aikin da.
Ƙwarai da gaske.
To ke Aisha, maganar ki bai kamata a ce ana mantawa da ire-iren waɗannan.
Illujiya ta yi asara, ta buzo mu shi ne tsara.
Kin ji wasa ki wasa.
Kuma ne ana maganar cewa
Yar gidan baban cinye duku ku
Gaskiya ne.
in baka ɗaukaka ai ba
jika kun ɗan dolo. Ba kyawunka, ba
Ƙwarai kuwa.
yanzu su kansu nan gaba ana buƙatar ka kalli fina-finai da suke wa'innan mutso-mutso, gashi har yanzu suna cikin wa'innan.
kyawunki, bella kaji zo kwashe ta.
Haka ne, amma kamar yadda ya faɗi kin ga ya ce su in dai ba a ganin ka to daga 'yan kallo da waɗanda suke cikin sana'ar duk an
Asalina, asalina, asalina ni.
A ganina, a
Amma 'yan kallon mu ma ya kamata mu canza
gaskiya ne, gaskiya
ganina, a ganina
halayya saboda
ne.
kai ne.
duk lokacin da kake halayya da da ya kamata canzawa,
Iyaye na sun shaida sun ke ba zan koyi ba.
Duk ya komai rintsi san ka ba zan fasa ba.
ba a san ganin cewa ba ci gaba a harkar ka ba da gudunmawa harkar ne za ta ƙara sa mutane su ƙara
Kacilar baba tsoro, tsoro da sai yaro.
Biyo ta bara kai waye in balbo.
saka mutane saboda dalilin ka celebrity ne za a ci gaba da ɗaukan
Ɗayan biyu na nunawa.
Taɓara waye zara.
ka ko da tauraron ka ya
Bello bugo in balbo, balbalbo.
Haka ne, kuma in baki manta ba duk ɗaukakanka kar a ce wai wannan ƙanana ne ake ma, ko ka kai ƙoli in dai aka daina yi da kai sai ga
Kacilar baba tsoro, tsoro da sai yaro.
Biyo ta bara kai waye
an manta da kai.
Haka yake.
in balbo.
Bello bugu in balbo.
To muna godiya.
A gaskiya muna godiya Taɓara. Wannan ka nuna mana baka manta da harkokin da ba.
Sai ya tuna min ga kujera nan. Abinda na duba a nan shine sai ya tuna min a lokacin da S Nuhu yake da rai.
Eh, gaskiya ne.
Inda akwai fim da kuka yi tare da shi, akwai waƙoƙi kuka yi tare da shi, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da ya saka ka fi ɗaukaka, wanda ina ganin shi baka gane cewa ba S Nuhu yana ɗaya daga cikin mutanen da suka ɗaukaka ka, kuma rashin shi a Kannywood shi ya sa ka ka zama ga haka.
Eh, to gaskiya kika faɗa, dan Ahmed S Nuhu yana cikin shirye-shiryen da ƙudiri a zuciyarsa, saboda mutum ne wanda idan ina yin wasa kamar irin su Lahai, inda aka ƙirƙiri harkar maganar da kike magana, yana yin daku ya je ya kalli wasana. Shi supporters ina ne na gani kashe ni da shi da Adam A Zango, dan in zan wasa suna yin daku a matsayinsu na star, saboda su a lokacin an san su sosai, su zo su kalli irin competition ɗin da za a yi da ni a gidan wasa.
Ni a lokacin da muke ganin fina-finai ko kuma ka fito a fim ɗin S Nuhu sosai.
Eh, na fito.
Kamar su wanne a lokacin da ina tunawa, wallahi mu a 'yan kallo, in muka ga fim ɗin mukan ga cewa kai wannan yana da wani irin ido mai kyau.
Irin haɗaɗɗen gayan nan.
Irin haɗaɗɗen gayan nan.
Gaskiya ne.
Mata da yawa sun so ka, sun so acting ɗinka.
Gaskiya ne.
To kuma irin wannan basirar da kake da shi bai kamata ana watsarwa ba. Kamar Kannywood ya kamata duk irin wayannan masu basira wanda har yanzu suke nan, kamata yi su dinga dubawa, su ci gaba da ɗaukaka su, buɗe musu da ido.
Shine magana da na gaya maki, na ce maki 'yan kallon mu ma ba su iya kallo ba. In ka tafi shekara da shekaru ba sa ƙoƙarin a dawo da kai, ballantana ka yi dan yi wani abu.
To yanzu kamar yadda Aisha ta ce a lokacin da kake tashanka mata suna yawan bibiyanka kuma suna son ka duba ga yanayin acting ɗinka da kuma kyawu da irin yanayin yanda Idanuwanka.
idonka da sauransu.
Baka tunanin hakan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa jaruman nan ba su taimaka maka ba, saboda ba mamaki a lokacin in sun taimaka maka tauraron ka zai zo ya tashi ya bige nasu?
Gaskiya na san da haka ta wani gefe, amma abin da yasa na sani shine dan duk wani taro da za a yi na 'yan Kannywood, wallahi Allah jira fitata ma ake jira. Ballantana a ce harkar mu irin na rairayen nan da muke magana, irin gidan gala da sauransu. Ni kaɗai ne jarumin da na yi suna a faifan audio. Ki je ki tambayi tarihi. Taɓara, ni kaɗai ne zawon Najeriya wanda na yi suna a faifan audio wanda ba a taɓa gani na ba, amma ana so na kuma ana tura min kuɗi daga wani gari dan in je in nuna abin da na iya. Kuma in gamsar da su mu rabu lafiya. Babu state ɗin da ban shiga ba a Najeriya. Na je Ghana, na je Kamaru, na je Congo, na je Saudi Arabia, na je Dubai. Ƙasashen da na je a haka da kake gani na, kaman su suna mun kallon kaman wani wulaƙancacce da sauransu. Don abin da zan faɗa kenan. Amma ni na san ba wulaƙancacce ba ne, dan Allah ya san abin da ya aje shi yasa ya banni a haka.
Da basirar da Allah ya baka.
Yawa, da kuma basirar da Allah ya bani, kuma idan Allah ya ci zan yi, wallahi zan yi.
To yanzu a ƙarshe Taɓara, idan wa'annan mutanen suka sake gayyato ka, musamman irin su Adam Zango da kuma Ali Nuhu, akan ka zo a yi tafiyan nan tare ko kuma a ci gaba da tafiyan nan, kana shirye da ka karɓi wannan gayyata da za su yi ma?
A shi yafi komai sauƙi, ai ba wani abu ba ne ba. Ai tunda sana'a ta ce, kuma na gane rashin taimako ne ya kore ni. Shin taimakon in ya zo sai in ki? Ai ba zan ki ba, zan je in yi ko don wasu. Wasun shine masoyana.
To Taɓara, ba wai mun katse ka ba saboda ƙarancin lokaci.
gashi
To yanzu kuma da wannan ne za mu kawo ƙarshen shirin Barka da Safiya na wannan rana. Sai kuma gobe in Allah ya yi za mu kawo muku wasu sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi kamar su Hannunka Mai Sanda. To masu kallon mu, a nan dai za mu dasa aya, sai kuma gobe in Allah ya yi za mu kawo muku sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi kamar su Hannunka Mai Sanda, Taskar VOA, Dambe da ma wasu sauran shirye-shiryen da muke da shi. Za ku iya ɗauko mu kai tsaye a wayoyinku na salula inda za ku aje manhajan Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng, ko kuma ku je Canal Plus ku kalle mu, ko ku je StarTimes Channel 178/470. Za ku iya ɗaukar lambobinmu da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu don kasancewa da mu a dukkanin shirye-shirye, ko ba mu shawarwari, ko kasancewa da mu a cikin baƙon mako, ko kuma tallata hajarka a Farin Wata Sha Kallo, ko kuma wasu.
Ko kuma wasu shawarwari da za ku bamu. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki Sai kuma babban baƙonmu
Salisu Ibrahim Gadas.
Ibrahim Bello Tabara.
Muke ce muku
Barka da safiya.